So gaskiya abin da Abdullahi Tanko Yakasai, kamata ya ma mai girma shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a bashi lambar girmamawa, domin da ana samun SSA na shugaban ƙasa da ma shugabanni masu irin 'yan majalisun tarayya, sanatoci da gwamnoni da ciyamomi da 'yan majalisun jiha su iya ɗaukan irin wannan gabarar, to na yi maka imani da Allah, da arewacin Najeriya sai an nemi irin wannan matsalolin na bandit da Boko Haram da kidnappers, wallahi an rasa. Sati 2 da ya wuce na zo na ba da sanarwar yin wannan abu, aka zo kuma satin da ya wuce aka yi. Sannan na sha ba da sanarwa akan maganar empowerment na rabon kayan abinci, deep freezer, keken ɗinki da sola mai batir da janareto, duk kafin a yi muka sanar, kuma aka zo aka yi. Alhamdulillahi, a gurguje muna gode wa al'ummar jihar Kano da suke bibiyan mu. Gurin da muka yi daidai a kafafen sada zumunta nan da gidajen rediyo su gode mana, wanda muka kuskure su tashe mu su ba mu shawara. To al'umma, mu ne muku godiya, kuma duk inda aka ji mun yi kuskure, mu ƙofar mu a buɗe take da a ba mu shawara. Mai girma Honorable SSA Abdullahi Tanko Yakasai, Community Engagement Northwest, ya dawo kamar yadda muka faɗa muku a shirarrakin da muka yi cewa za mu ɗauki nauyin ɗalibai almajirai musamman mutum 10,000. Daga ciki mun fara da mazaɓar mu ta Kawaji a ƙaramar hukumar Nasarawa, aka kuma fara da makaranta ta Kawaji Yan Kaba Special Primary School. Aka zo aka ɗauki yara almajirai, saboda mu a ƙaramar hukumar Nasarawa kusan mu ne local government ɗin da muke da adadin yawan almajirai da yawa, ba don komai saboda akwai kasuwar 'Yan Kaba, akwai tashar 'Yan Kaba, ana ɗan yin 'yan ƙananan sana'o'i ana mora. Kuma almajiran nan in sun zo sun ɗan yi aikace aikace kama irin dako da sauransu da waye, su za su tafi kuma makarantunsu. To sai shi mai girma SSA Honorable Abdullahi Tanko Yakasai ya ga me zai hana a inganta karatun nasu, su je allon nasu, in sun taso kuma su tafi boko. Kaga an haɗa musu da ilimin zamani da kuma ilimin rayuwar duniya wanda zai tafi da kai ma har lahira baki ɗaya. So kuma daga cikin almajiran nan wasu ma marayu ne, suna da sha'awa. Wani lokacin ma sai ka ga yaran ana karatun suna leƙowa ta windo da 'yan robobin baransu. To da ya ga wannan sai ya ji abin ya taɓa mai zuciya, sai ya ga wacce gabara ya kamata ya ɗauka. Sai ya sa a ransa cewar zai ɗauki aƙalla mutum 10,000 a karan kansa, ya rinka musu uniform, ana cilla su a makarantun firamare ɗin da muke da su a jihar Kano. To an fara da ita mazaɓar mu ta Kawaji, shi ma mazaɓarsa ce, kuma makaranta ta wadda na yi an kai ɗalibai mutum 200, an ba su uniform, an ba su jakankunan makaranta, an ba su textbook, notebook da kai duk abin da za a yi karatu. Mai girma SSA Honorable Abdullahi Tanko Yakasai ya samar.
Wai ba ka ganin cewa shi wannan aiki da kuka ɗauko kamar ba aiki ne ƙarami ba, duba da cewa ba sa gaban iyayensu yaran? In aka ce an yi musu aikin farko, nan gaba kuma wa zai ci gaba?
Wato abin da ka faɗa yana kan layi, amma wannan aiki ne gagarumi. Kuma abin da ya sa Abdullahi ya ɗauki wannan ragamar, wato in ka kalli a situation ɗin da muke ciki yanzu a Najeriya, kusan wannan matsalar tana ta gaba-gaba wajen samar da matsalar nan ta insecurity, bandit, kidnapping, saboda yaro an haife shi an watsar da rayuwarsa. To kaga ba a nuna mai ƙauna ba, ba a ja shi jiki ba. To tunda Allah ya sa sun shigo cikin al'umma, to idan ita ma al'ummar ta guje su, to a nan ake iya tsintar yaro a gabar da ba a yi zato ba. To amma idan yana kaga yaro ana karatu a aji na boko ya laɓe a windo yana leƙawa, yana da sha'awa. Kuma in ka sa shi a maka yanzu ranar da aka ba su uniform ɗin nan, wallahi in ka kalli yadda farin cikin su ya nuna da yadda suke murna suke tsalle, to a ransu suna ji sun zama mutane. To kaga waɗannan mutanen da suka zama za su kalli abin a cikin rayuwa su ce, "Kai, ashe mu ma muna da wanda zai iya taimakon mu ya nuna mana cewar wannan abin da muke yi muna da iyaye waɗanda ko da ba a gaban iyayenmu suke ba za su ɗauke mu su alkinta rayuwar mu kamar iyaye." So gaskiya abin da Abdullahi Tanko Yakasai, kamata ya ma mai girma shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a bashi lambar girmamawa, domin da ana samun SSA na shugaban ƙasa da ma shugabanni masu irin 'yan majalisun tarayya, sanatoci da gwamnoni da ciyamomi da 'yan majalisun jiha su iya ɗaukan irin wannan gabarar, to na yi maka imani da Allah, da arewacin Najeriya sai an nemi irin wannan matsalolin na bandit da Boko Haram da kidnappers, wallahi an rasa.
Duk wayanda kuke da su masu mukami duk ba sa yin irin wannan
Eh, to ni dai tun da nake a siyasa ban taba ganin mutumin da ya ɗauko salo irin wannan yake yi ba, domin mai girma Honorable Abdullahi Tanko Yakasai shi yana da advantage guda ɗaya: duk abin da ya ce zai yi, to wallahi zai yi. Shi yasa da ƙwarin gwiwa in ya faɗa abu zai yi nake zuwa na sadar na faɗa a matsayina na mai magana a kafafen yada labarai na cikin gidansa.
Shi ma baka ganin cewa irin alkawarin da kuke yi na 'yan siyasa ake ganin cewa an faɗa a farko, ƙarshe ba lalle a aiwatar da shi ba ne?
To, sati 2 da ya wuce na zo na ba da sanarwar yin wannan abu, aka zo kuma satin da ya wuce aka yi. Sannan na sha ba da sanarwa akan maganar empowerment na rabon kayan abinci, deep freezer, keken ɗinki da sola mai batar da janareto, duk kafin a yi muka sanar kuma aka zo aka yi. Amma ina ba wa su al'ummar jihar Kano shawara, duk wanda yake so ya tabbatar da abin da TJ yake faɗa, ya scrolling shafi na Tijjani TJ Bakin Dogo, ya duba duk abin da na faɗa an yi ko ƙarya na faɗa. To kaga sai mana alƙalanci. Sannan banda wannan, Abdullahi yanzu ya ɗauki ragamar tafiya Kebbi. Shekaran jiya waccan ya je Kebbi, ya duba aikin titi da ake yi na Kebbi wanda al'ummar mai girma shugaban ƙasa ya ƙaddamar yake yi, sannan da sauran tituna da ya buɗe. Sannan ya taho Zamfara, nan ma ya duba. Sannan jiya ya wuce Kaduna ya sake duba ayyukan titi. Kuma wannan abin da zai baka mamaki, kaga kamar aiki ne na shi ministan ayyuka, amma saboda alaƙa da jajircewa ta shi Honorable Abdullahi Tanko Yakasai, sai shi kansa ministan ya yadda ya sahale akan ya rinka tafiya yana zuwa yana yin irin wayannan aikace-aikace. To kaga abu ne mai kyau.
A ƙarshe, da wani sako za ka rufe?
To, a ƙarshe, a al'ummar jihar Kano mune muku fatan alkhairi, duba da wannan yanayin da ake ta tattaunawa a jihar Kano cewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ana sa rai muna bara zai shigo jam'iyyar mu ta APC. A to mu daman wannan kowa ya gan mu ya sani mun yi shura akan wannan abun, kuma har yanzu dai muna welcoming din mai girma Abba Kabir Yusuf. Dalili da yasa ko shine irin yanda tsarin sa yake tafiya a jihar Kano, da yanda suka saita harkar siyasar duka a jihar Kano, da wanda yake taimaka masa musamman ɓangaren kafafen yada labaran na harkar information ɗin nan, shi Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Wato Wayya, duk mutumin da ya zo gwamna ya samu comrade irin Ibrahim Abdullahi Waiya, na rantse da Allah ba zai kuka ba ɓangaren information, saboda ya saita maganganun da ake a Kano, ya yarda da ɗan NNPP, PDP, APC da waye, duk kowa izo, a daina kalaman ɓatanci, a daina zagin manya, a daina faɗa abin da bai dace ba. So gaskiya magana ta Allah, ni dai a ɓangaren da ɗan APC ne, muna alfahari da irin su Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya.